Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 22 cikin littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin tinkahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulen. A darasin da ya gabata mun tsaya ne a lokacin da muke kawo bayanai na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ilimi a wannan zamanin yake tabbatar da su, wanda shi kuwa sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗe su tun shekaru sama da 1400 da suka gabata. A cikin wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai wannan ƙwaya ko kuma wannan ƙwaya na habbatus sauda magani ne ga kowace cuta in banda cutar wato mutuwa, ai assam, wanda shine mutuwa. Idan aka ce kullu da, ma'ana kowane cuta a harshen Larabci ana nufin mafi yawan cututtuka. Don haka yana nuna kinaya ne akan mafi yawan cututtuka waɗanda wato wannan habbatus sauda yana da maganinsu. Wannan shine abin da malamai suka ci gaba da bincike a kai kuma suka tabbatar da shi. Sannan ba mu cika mai da hankali wurin mai da bayanai akan bayanan da suka shafi ilimin science, wanda malaman da suka keɓantu da ilimin ne suka fi mai da hankali ba. Amma dai a nan za mu ɗauko abubuwa guda biyu wanda hadisin yake nuni zuwa gare su. Abu na farko shine kasancewan habbatus sauda magani ne. Abu na biyu kuma kasancewan habbatus sauda baya maganin mutuwa. Kamar yadda muka saba, ba za mu mai da hankali wurin zurfafawa wurin bincike ko kuma bayani akan wannan abin ba, za mu bar shi da malamai da littattafan da suka yi magana, amma kawai za mu yi sharhi ne akan abin da ya zo mana na ma'ana a cikin wannan hadisin. Mun sani cewa samun sinadarin protein a jikin ɗan adam, musamman ma mutumin da ya kamu da cututtuka, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan mutum babu protein a jikinsa ba kuma shi da lafiya, to warakan shi yana wahala ƙwaran gaske, musamman ma a lokacin da yake karɓar magunguna. Don haka ana buƙatar protein domin su taimaka ma ɗan adam wurin yadda zai samu sauƙi cikin gaggawa. Kuma malamai sun yi bincike sun gano cewa shi wannan habbatus sauda wani sinadarin yana wani abu ne, kayan abinci ne da yake ɗauke da sinadari na abubuwan da ya shafi vitamin iri-iri wanda suke taimaka ma ɗan adam wurin samun saurin niƙa abincin da ya ci, ta yadda abincin zai zama na ya shiga jikinsa ya masa amfani. Kuma malamai a yanzu haka suna ci gaba da bincike, suna ci gaba da bayyana muhimmancin a samu ɗan adam ya samu wato shi wannan gaba da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halitta a jikinsa wanda yake taimaka masa wurin niƙa abinci, to a samu yana da ƙarfi ƙwaran gaske. Idan an samu yana da ƙarfi saboda waɗannan vitamin da yake samu, to zai taimaka wurin warware matsala da kuma samun sauƙi daga cuta cikin gaggawa. Kuma malamai a yanzu haka sun tabbatar da cewa waɗannan vitaminat da suke cikin kayan habbatus sauda suna nan duk wato suna da fa'ida ƙwarai. Don haka ya kamata a mai da hankali A ci gaba da bincike, kuma an ci gaba da wato binciken ya tabbatar da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana kawai, abin da dai aka yi masa wahayi ne yake faɗi, kuma duk abin da ya faɗi haka za ka ga yau da kullum ya zo ya tabbatar da shi. A wani hadisi kuma da Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan ƙuda, yana cewa idan ƙuda ya faɗa a cikin abin shan ɗan uwanku, to ya sake dilmiyar da shi a cikin abin, ma'ana ya dilmiyar da ƙudan, saboda daga baya sai ya cire ya yar, saboda a cikin ɗaya daga cikin fuka-fukan shi akwai cuta, ɗaya daga cikin fuka-fukan shi kuma magani ne. Kafin nan ya kamata mu san cewa lallai ƙuda yana ɗauke da ƙwayoyin cuta, kuma waɗannan ƙwayoyin cutan suna yaɗuwa a cikin abubuwan duk da ya sanya a baki. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a wannan hadisi cewa idan har ya faɗa a cikin ƙwaryan kwanon abinci ko kuma kofin abin sha ko duk dai wani abu, wani abinci, to a dilmiyar da shi a ciki. Saboda malamai sun yi bincike sun gano cewa idan dai har ƙuda ya faɗa gaba ɗaya, to da farko dai ba zai iya tashin da ya kamata ba, shi yasa yake jefa ɗaya daga cikin gefensa ne yake faɗawa da shi, ba duka gaba ɗayansa ba, ba duka fuka-fukan ba. Da haka kuma bayan bincike malamai sun gano cewa duk lokacin da aka dilmiya shi, akwai a ɗaya ɓangaren fuffuke ɗin akwai wani abu kamar leda yana ɗauke da wani ruwa. Wannan ruwan da ke ciki sinadari ne da ke kashe ƙwayoyin cutan da ke ɗaya ɓangaren, ma'ana saboda shi ma a rayuwan shi a samu tawazun a karan kanshi, ma'ana a samu daidaito. Shi yasa don haka akwai cuta, akwai kuma abin da ke kashe ƙwayoyin cutan daidai buƙata. To idan ka shigar da shi zai zamana duka ya fitar da waɗannan sinadarai guda biyu, ya jefa su a cikin wannan abincin, ma'ana ya kashe waɗannan ƙwayoyin cuta ɗin da suke tattare da wannan abin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan a wannan lokaci na shekaru sama da 1000, ina ya san irin wannan bayanin, wanda sai a yanzu ne bayan ilimi likitanci ya ci gaba da ilimin bincike ya ci gaba aka gano irin wannan muhimman abubuwa ɗin. Wai ta yiwu wasu su ce mana to a'a, to me zai sa ai abin akwai ƙyanƙyami, me zai sa ba za a ce a zubar da abincin ba? To ai wannan kana magana ne akan inda yake akwai wadata, kuma wa ya gaya maka idan talakan da bayi da mallakan komai sai wannan abincin ne ya samu kanshi a cikin wato ƙuda ya faɗa, ya zai yi kenan? Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu hanya mafi sauƙi wanda ɗan adam zai nisanci waɗannan ƙwayoyin cuta wanda wannan ƙuda ya gadar a cikin wannan abincin. Don haka wannan hadisin ma ya ƙara tabbatar mana ne da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ba a iya ganowa sai an sanya manya-manyan gilasai waɗanda suke ƙara ma abubuwa girma na harkar likitanci da harkar bincike na ilimi, waɗanda aka gano su daga baya-bayan nan ne ake amfani. Amma shi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi tun lokacin da ɗan adam bai ma iya hararo cewa za a kai wannan lokaci domin gano hanyoyin samun bincike ba, sallallahu alaihi wasallam. A wani ruwaya da aka ruwaito daga Sayyidatuna Ummul wato Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce Fatimatu binta Abi Hubaysh ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya manzan Allah, mace ce ni mai haila, ba na samu in tsarki, shin zan bar sallah? Ma'ana jini na ta yawan zuba mu, istihada, ma'ana bayan haila wani jini da yake fitowa ya wuce lokacin da aka saba na haila yana zuwa ma mata. To take bayyana halin da take ciki, shin za ta yi tsarki ko kuma za ta bar sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a wannan fa wani jijiya ne da yake fitar da jini, ba haila ba ne. Don haka idan dai har kin gama hailanki, to ki idan haila ya zo miki ki daina sallah, amma idan lokacin hailan ya tafi to a'a, ki yi wankanki, ki wanke jini, ki ci gaba da sallah. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun sama da ƙarni 14 da suka gabata ya tabbatar mana da cewa haila wani abu ne wanda yake zuwa a sakamakon abin da ake ce da shi annazifud dakhili, ma'ana zuban jini na ciki wanda yake ta cikin jikin ɗan adam ne, a samu wata gaba jini na zuba ta ciki. Akwai lokacin da take zuwa, akwai lokacin da take tsayawa.
Wannan abu ne wanda ba a iya gano shi ba sai a baya-bayan nan, bayan harkar likitanci ya ci gaba ƙwarai. To wa ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan? Babu shakka Ubangijinsa ne mai girma da buwaya ya sanar da shi abin da bai sani ba, shi kuma ya sanar da mu wannan abin. Don haka tare da ci gaban lokaci kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama sai girma da daraja yake ƙarawa a idanunmu, dama yana da shi sallallahu alaihi wasallam. A kowane lokaci ilimi sai cewa yake lallai Annabi Muhammadu ko kuma wannan magana ba zai yiwu ya zo daga mutum kawai ordinary ba, zai zo ne daga mutum wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abin da ya shafi giya. An ruwaito cewa Tariq bin Suwaid ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da giya, sai Annabi ya hana shi ko kuma ya ƙi abin ko ya ƙi kada a sana'anta giya, kada ya sana'anta. Sai yake ce, ai ya Rasulullahi, ai giya magani ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba magani ba ne, a tsantsagwaron cuta na cikin giya. An yi tarurruka mabambanta a duniya, musamman ma a ƙasashen Turai da Turkey da sauran ƙasashe, game da bayanin game da bincike akan giya da abubuwa masu sa maye. Malamai sun yi bayani sun kuma haɗa akan cewa ita giya ko da ɗigo ɗaya ne to tana cutar da jikin ɗan adam, ba ta zamowa magani. Tana cutar da ruhin ɗan adam, tana kuma cutar da hankalinsa. Don haka yana lalata dukkan al'amuran da ya shafi ɗan adam ne. Ɗan adam ba wani abu ba ne illa jiki da hankali da ruhi. To duka waɗannan suna cutuwa a sakamakon giya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya bayyana mana abubuwan da sai a yanzu ne malamai suka bincika, suka gano, suka tabbatar, wanda shi kuma Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi, ya kuma fito ya mana bayani akan wannan haƙiƙa. Dama shi ɗin sallallahu alaihi wasallama baya magana akan son zuciya, duk abin da kaga ya faɗi to wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk kuma abin da ya zama wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya halicci komai da komai, to babu shakka zai zamo shi ne haƙiƙa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halicci abu ba shi ne ya san komai da komai da yake da dangantaka da wannan abin ba? Shi ne kuma mai rausasawa, mai cikakken masaniya akan komai da ya shafi wannan abin, Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wasu abubuwa guda biyar waɗanda ya kira cewa suna cikin fitra, ma'ana suna cikin tattare da halittan ɗan adam. Duk inda ɗan adam yake sauyi wanda fitrarsa bata gurɓace ba, bata lalace ba, to yana son waɗannan abubuwan kuma zai yi su. A ciki ya faɗi abin da ake ce wato kaciya. So yanzu ne malamai suka gano a wannan zamanin cewa lallai kaciya na da matuƙar muhimmanci ga maza. Ba don komai ba, idan ba a yi ma mutum kaciya ba, fatar da take kan gabansa takan zamo matattara ne na ƙwayoyin cuta waɗanda kuma su sannu a hankali suke kaiwa zuwa ga samar da cutan kansa. Kuma hanyar da za a bi domin a warware wannan abin shine a yi ma mutum kaciya. Wannan shine abin da ilimin zamani yake faɗi a 'yan kwana-kwanan nan. Don haka ne yanzu ƙasashen da ba sa yin kaciya ma maza suka mai da hankali, ake samun miliyoyin da suke zuwa bayan sun girma ana musu kaciya, yaran da ake haifa ma ana musu. Wannan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗe shi, abu ne yake da fitra. Ashe wannan ba kan da garki ne na gudun kar a kamu da wannan cuta na kansa wanda take zamowa babban bala'i a tare da mutanen da ba sa yi ba. Lallai wannan shine abin da fitaccen marubucin nan Sa'idun Nursi yake faɗi a lokacin da yake bayyana irin yadda ilimi zai taimaka ya cincida al'umman ƙasashen Turai ya kai su zuwa ga ƙololuwan imani. Yake cewa babu shakka ƙasashen Turai yanzu suna da ciki, abin da ke cikin cikin nan shine musulunci, lokaci nan ba da daɗewa ba za su haife shi. Haka kuma Daular Usmaniya a lokacin da su kuma ba abin da ke ba su burgewa mutane sai abin da ya shafi ƙasashen Turai ɗin na munanan ɗabi'u. Ya ce ƙasashen Daular Usmaniya ita kuma tana da ciki, abin da take so ta haife kuma za ta haifi cikin, abin da ke cikin cikin shine ƙasashen Turai kuma za ta haife shi. Babu shakka wannan bayani na Sa'idun Nursi, Allah ya ƙara masa rahama, ya faru, musamman ma ɓangare na biyu na hadisin Cewa daular Usmaniyya ta fitar da ƙasashen Turai, domin ƙasashen Musulmai yanzu idan ka duba, babu abin da suke ƙoƙarin koyi da shi a wurin sa tufafi, a wurin al'adu, a wurin har rayuwar zamantakewa na aure da sauransu. Ƙoƙarinsu shine su kwaikwayi ƙasashen Turai, kuma sun kwaikwaya ɗin a wasu abubuwa ma sun zarce ƙasashen Turai a cikinsu. Ƙasashen Turai kuma a yanzu Musulunci ke tabbata domin sun ɗauki hanyar ilimi. Hanyar ilimi kuma idan ka ɗauke shi, babu inda zai sada ka da shi sai ya sada ka da gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka canza mu. Ta yi wannan ya zamo shine ma'ana na inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ka ɗaukaki addini, Allah ka tabbatar da digadiganmu. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abubuwa da yawa waɗanda ba su faru ba a wancan lokacin, amma kuma yanzu sun faru. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Abin da muke so mu faɗi a duk waɗannan misalai da muka kawo su ne mu bayyana cewa lallai Annabinmu sallallahu alaihi wasallama annabi ne wanda ya sifantu da sifan gaskiya da ikhlasi. Kuma sifan gaskiya da ikhlasi dama sifa ce ta annabawa baki ɗaya. Da haka kowane annabi daga cikin annabawa cike yake da wannan sifa, ta riga ta nishe shi, babu wata hanya da aka san wannan sifa za ta shige shi ko ta wani irin hanya. Da a ce za a iya samun ko da ƙwayan zarra ne, ɗigo ɗaya na yiwuwan su kauce ma hanyar gaskiya, to da kuwa haka yana nufin cewa al'umma gaba ɗaya ne za su kauce ma hanyar gaskiya. Kuma hanyar gaskiya shine hanyar da zai kai su aljanna, kauce ma wannan hanyar gaskiyar ita ce wadda za ta kai su zuwa ga halaka da shiga wuta. Don haka da za a ce ana son sifan gaskiya ta bayyana, to ba za ta bayyana a ko'ina ba sai a cikin sifofin annabawa, musamman ma annabin mu sallallahu alaihi wasallam. A nan mun yi ƙoƙarin tattaro dalilai da hujjoji da suke wato tabbatar da gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallama, abin da ya ba da bayani. Muka kasa su kashi uku, amma ta yiwu a iya kasa su dubbai ma. Babu wani ɗan adam ɗin da ya isa ya iya samar da cikakken bayani gamsasshe ta yadda ba za a iya ƙarawa ba akan gaskiyar annabawa, musamman gaskiyar annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi imani da shi shine ba ma yau ba, da gobe da jibi da har zuwa tashin alƙiyama, ranaku suna nan a shirye domin su ƙara bayyana mana da buɗe mana hanyoyi ta yadda za mu tabbatar da faruwan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labari waɗanda ba su ma riga sun faru ba. A lokacin kowa zai san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne na gaskiya. Kowa zai ga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ƙarara game da sunayen Allah da sifofinsa masu ɗaukaka da girma. Kowa zai fahimci haka daidai da irin yadda ruhinsa, ƙarfin ruhinsa yake a wurin tsarki. Kuma a lokacin za mu ga komai ƙiri-ƙiri ba tare da matsala ko shamaki ba. A lokacin komai ba ma ɗan adam ba zai ci gaba da taimakawa, yana ƙara faɗi, yana faɗin abubuwan da ya hararo kuma ya gani na gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan game da sifan farko daga cikin sifofin annabawa masu tsarki. Allah ya ƙara musu wato salati da aminci da tsira da dukkan da su da dukkan alayensu. Sifa ta biyu kuwa ita ce sifar amana. Sifar amana ita ce sifa ta biyu cikin sifofin annabawa alaihimussalam. Kalmar amana an ɗauko ta ne daga kalmar iman. Don haka shi mumini a kowane lokaci mutum ne wanda yake ɗauke da sifan imani. Kuma idan kana ɗauke da sifan imani, dole ka zamo mai cikakken samun aminci da baiwa al'umma aminci ma baki ɗaya. Don haka kamar yadda annabawa suke a matsayin su ne ke ƙololuwa a ɓangaren abin da ya shafi imani, to haka ma a ɓangaren abin da ya shafi amana su ne suke ƙololuwa. Wannan sifa ce wacce take a bayyane tare da dukkan annabawa. Alƙur'ani mai girma yana mana ishara zuwa ga waɗannan sifofi na wannan sifa tasu a wurare mabambanta. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari a cikin Suratul Shu'ara, yana cewa kazzabat qaumu nuhin al-mursalin Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Ma'ana al'umman Nuhu sun ƙaryata manzanninmu da muka aiko lokacin da ɗan uwansu Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku fa sani ni manzo ne amintacce, ma'ana mai amana, don haka ku ji tsoron Allah ku kuma yi mini biyayya. Ma'ana Annabi Nuhu sallallahu alaihi wasallama a nan yana ce ma mutanensa, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku fa sani ni manzo ne amintacce wanda yake babu yadda za a yi in iya ha'intan ku, ba ma ya cikin sifofina. Haka waɗannan ayoyin suka zo suke tabbatar da sifofin annabawa. Misali, idan mun koma zuwa ga Adawa, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kazzabat adunul mursalin iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Ma'ana su ma Adawa sun ƙaryata manzanni lokacin da suka gaya ma ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam cewa, a lokacin da Annabi Hudu alaihi salam ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku sani cewa ni manzo ne kuma amintacce. Ga ayar duk dai a cikin suratul Shu'ara inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara bayyana mana kazzabat qaumu lutin al-mursalin iz qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Ma'ana mutanen Annabi Lutu alaihi salam sun ƙaryata manzanni, sannan kuma Annabi Nuhu ɗan uwansu ya gaya musu cewa me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku fa sani cewa ni manzo ne amintacce. Ayoyi da yawa ne za mu iya kawo su, amma bari mu dakata a nan saboda mu ci gaba da sharhi. Amma ayoyin da suka yi magana akan sifa cewa annabawa dole ne su zamo suna da sifan aminci da amana, to suna da yawa. Lallai kalman al-mu'min, al-mu'minu suna ne daga cikin sunayen Allah tsarkaka subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan sifa ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne maɓuɓɓugan samun siƙa da aminci da yarda ga sauran halittu. Ubangiji yana ba mu dukkan wani abin da ya shafi siƙa, ta wani lokaci ya ba mu su kaɗan kaɗan, wani lokaci kuma ya ba mu da yawa, mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗaurewa. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata annabawansa da waɗannan sifofi waɗanda suke sifa ce ta amana, sifa ce ta imani. Duk mutumin da yake mumini to babu shakka zai zamana wato mai amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne yake jagoranci a cikin wannan sifa. Don haka ba ma shi ba, idan mun lura da wanda yake kare kai na tsakanin annabawa da Ubangiji wurin saukar da wahayi, wato mala'ika Jibrilu, shi ma ya samu wannan sifa mai girma, wato sifan kasancewan shi amini na Allah, domin shi ke ɗauko Alƙur'ani da sauran wahayi ma annabawa ya isar musu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya sifanta shi da cewa muta'in thamma amin, ma'ana mutum ne mai biyayya kuma cikakken amintacce. Da haka mala'ika Jibrilu mala'ika ne da yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ganin cewa aikinsa yana buƙatan cikakkiyar amana, don haka shi ma amintacce ne. Don haka ne wannan magana yake samar masa da kwanciyar hankali da nutsuwa shi a karan kanshi da saƙon da yake isarwa zuwa ga wato zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zuciyar annabawa ma baki ɗaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan daraja da wannan ɗaukaka. Don haka za mu iya cewa albarkacin Alƙur'ani albarka ta sami har mala'ika Jibrilu, domin yake cewa da yana cikin waɗanda suka fa'idanta da wannan abu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana alaƙar shi da Annabi ya fa'idanta ƙwarai, domin wani lokaci ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ina jin tsoron ƙarshe na kar ya zamo ƙarshe mara kyau irin ƙarshe na shaiɗan, amma tun da na ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mini wannan yabo sai na samu kwanciyar hankali, inda Allah yake cewa zi quwwatin inda zil arshil makin muta'in thamma amin, ma'ana wanda yake da ƙarfi kuma mai cikakken samun tabbaci a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala mahaliccin al'arshi, sannan kuma mai biyayya, sannan gashi nan amintacce. Don haka amana a gurin manzon mu sallallahu alaihi wasallama ita ke kan gaba kafin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama amintacce ne a saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Ba zai taɓa yiwuwa a suranta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci amana ko kuma ya an samu tangarɗa a amanan ba, ko da gwargwadon ƙwayan zarra. Annabi sallallahu alaihi wasallama amintacce ne ga dukkan halittu. Kowa ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya samu nutsuwa da shi sallallahu alaihi wasallam, domin ya bayyana ma kowa ƙarara iri yadda amanarsa take sallallahu alaihi wasallam. Haka sai ya samar da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin dukkan zukata. Sannan wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin amana da yadda ya kamata ta kasance wurin ci gaba. Don haka ku zo mu duba abubuwa da dama tare waɗanda suke tabbatar da amana irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara da amanar saurin isar da saƙo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya zamo amintacce wurin isar da saƙonsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarsa gaba ɗaya ta rayu cikin aminci da amana da wato nisantan dukkan wani abubuwa da suke da kishiyar amana. Don haka za mu iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama amini ne saboda isar da wannan saƙon. Abin shi har ya kai shi ga yana jin tsoron kada a samu matsala ne. A duk lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, yake bibiya yana karantawa tare da shi, ganin cewa baya so wata kalma ko wani wasali kai ko harafi ya kauce masa. Yana faɗi yana yawan maimaitawa saboda ya kiyaye, saboda gudun kada wannan amana na Alƙur'ani ya samu tangarɗa ta gurinsa. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa iza qara'nahu fattabi' qur'ana, summa inna alaina bayana. Ma'ana saboda gaggawan da yake yi ya karanta tare da Jibrilu kada harafi ya kauce masa dai, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga yana yin haka sai yake ce a ka daina motsa harshenka saboda gaggawan kiyaye abin da ake maka wahayi. Ka sani mu za mu tara shi a ƙirjinka kuma mu karanta maka, za mu karanta maka, za mu baka kiyaye shi, ka kiyaye shi ba tare da ka maimaita ba. Da haka idan an karanta maka, idan mala'ikanmu ya karanta maka, to ka bi karatun kawai a hankali a hankali, ba maganan gaggawa. Sannan a ƙarshe mu za mu bayyana maka me yake ƙunshe da shi na ma'anoni, me yake ƙunshe da shi na sirrori, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya sani kuma ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka Alƙur'ani amana ne a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yake jin tsoron kada wannan amana ya samu tangarɗa. Don haka ne ya mai da hankali wurin wannan maimaitawan, sai Allah ya kwantar mishi da hankali, kada ka damu, wannan abu za ka ci gaba da zamo amintacce, za mu samar da kiyayewa a tare da kai, ka kiyaye, mu kiyaye maka wannan abin da muka yi maka wahayi, ba za ka manta ba, ba kuma zai fita daga cikin wato ƙwaƙwalwanka wurin isarwa mutane da wannan amana ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa gaba ɗaya ya rayu ne a matsayin amintacce. Wannan sifa tana tare da shi domin ya san cewa yana ɗauke da wani amana ne mai nauyi wanda aka ɗaura a kafaɗunsa, kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wurin isar da wannan amana ɗin cikin aminci da yarda na subhanahu wa ta'ala. Da haka ne za mu ga sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kusa zai yi wafati, zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana tuna wannan babban amana, yana kuma tambayan mutane a wannan fili, yana gaya masu cewa shin na isar da wannan saƙon, shin na isar da wannan saƙon? Mutane kuma suna cewa lallai kam ka isar ya Rasulallah. Shi kuma yana cewa Allah ka shaida, Allah ka shaida. Masu sauraro, insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.